Alhamdulillah, na gode da wannan gayyata da aka yi min zuwa yaye ɗalibai na wannan makaranta mai albarka ta Abu Hanifa Academy. Kuma babban farin cikin da na ji, musamman lokacin da aka zo gayyata ta, cewa lallai yaran da aka tarar suna da basira ta ƙere-ƙere da ƙirƙire-ƙirƙire. An tarar kashi 80 daga cikinsu sun zo Engausa Academy wanda muke yi gudanar da shi lokacin hutun 'yan makaranta. Wannan gaskiya abin alfahari ne gare ni da Engausa gaba ɗaya, da ma Abu Hanifa Academy, da ma mutan Kano gaba ɗaya da arewacin Najeriya. Kuma kamar yadda muka sha faɗa cewa shi kwakwalwar yaro renanta ake yi, renanta ake a gano ma baiwar da take ciki. Da irin wannan hanyar ne sauran ƙasashen da suka ci gaba na duniya, na Turawa da China, suke fito da yara, ka ji yara suna kera abubuwa, ana kawo mana African countries, ana siyar mana. Wannan ya nuna Allah yadda mu ma nan da 'yan shekaru kaɗan masu zuwa, mai tsawon rai a cikin mu zai ga yara irin wayannan sun fara shiga kamfanonuwa, sun fara kirkiro nasu kamfanonuwan, suna kuma kirkire-kirkire da kere-kere na bayar da mafita daga cikin matsalolin da muke ciki na rashin tsaro da talauci da rashin aikin yi, insha Allah. Allah ya yi wannan yaran albarka, Allah kuma ya sa su zamanto wasu fitilu da kuma madubi na yaran da za su biyo bayan su, su ma su zamanto suna bajinta a harkar da ta shafi kirkire-kirkire da kere-kere.
Ga kuma drone ɗin, sannan kuma ga jirgi mara matuƙi. Yanzu za mu sa su su tayar mana da wannan jirgi. Sannan wannan fitilar da kuke gani, idan aka yi mata tafi za ta kunna, idan aka yi tafi kuma za ta kai.
STEM Education wani gamayyar tsarin koyarwa ne da manyan ƙasashen duniya da suka ci gaba suke amfani da shi a makarantunsu, wato Science, Technology, Engineering, the Arts and Mathematics. Bisa la'akari da sauyin zamani da buƙatun mutane da kuma yadda ilimin kimiyya da fasaha ke jagorantar magance matsalolin al'umma a wannan zamanin, ya sa cibiyar horar da sana'o'in kimiyya da fasaha da ya fice a tsakanin tsara a arewacin Najeriya wajen bunƙasa fasahar zamani da koyar da sana'o'in dogaro da kai, wato Engausa Global Tech Hub, ta zo da wani sabon tsari na koyar da fannin ƙirƙira, kimiyya da fasaha da nagartar sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa a gagarbadan shirin su mai taken Engausa STEM Education for Kids da suke gudanar da shi a duk lokacin hutun makaranta da nufin horas da yara a fannin ƙirƙira, kimiyya da fasaha.
Engausa Tech Hub ya zo da salo sabo na birgewa.
Engausa Citizen Young domin yara masu tasowa.
Tsarin
Da kuma nagartar sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa, a inda ake koyarwa practically, a aikace, ba zalla theory ba kawai. A kuma tsarin STEM education zai inganta tunanin yaranku ta yadda za su yi tunani mai ma'ana don warware matsalolinsu a aikace. Shi yasa cibiyar Engausa Global Tech Hub ta mai da hankali kan inganta tsarin koyo da koyarwa ta hanyar amfani da kayan koyarwa na zamani. Yaranku za su samu gogewa a waɗannan ɓangarorin: robotics, basic electronics, creativity and innovation, coding da kuma graphic design.
Tafarkin motsa tulun baiwar da ke kansu domin a ci moriyar hikima da kwakwalwar masu tasowa.
Yaranku za su yi fice su yi kuma zarra a fannin kimiyya da fasahar zamani ko a tsakankanin takwarorinsu. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar su a waɗannan lambobin wayar kamar haka.
Amma ba a sanin haka sai an sa turmi na kirɓawa.
Ingausa Citizen Young domin yara masu tasowa.